Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Labarin Jidda, wanda Zainab Babagana ta rubuta. Shi dai wannan labarin Hajiya Zulfa'u, Hajiya Uwani da kuma Zulaika, sai gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp group dukkaninsu da suke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shiga gidan ya yana mamakin mai Ziyada ta zo ta ƙulla masa a cikin gidan. Share gumin kan goshinsa ya sannan ya cire hularsa ya ajiye a gefe. Sam bai yarda da Ziyada ba, in ba haka ba to me yake kawo ta cikin gidan shi? Lallai Intisar a gaishe ki, ya faɗa yana jinjina kai. Tana ganin kamar tana da wayo bata san ita wawuya ba ce. Ta sakankance da ƙawar da ke ƙoƙarin ruguza alaƙarsu. Ta aminta da ƙawar da take kawo masa farmaki, babu dare babu rana ta aminta da ƙawar da ke bibiyar mijinta. Wannan wace irin rayuwa ce? Shin ta ya za ta aminta da ƙawa haka har ya kai ga babu abin da bata sani ba tsakanin shi da Intisar? Saboda me Intisar take wawuya ba ta da hankali ko kaɗan? Me yasa ba za ta bar ma ranta sirrinta ba? Me yasa ta kasance mai buɗe cikinta ga ƙawa? Ba ta san cewar ana zaton wuta a maƙera ba ne ake tsinto ta a masaƙa. Ba ta san yadda rayuwar nan ta zama ba ne. Kana zaune da mutum tsakani da Allah amma shi ya saka wani ƙulli a cikin ransa. Ba zai bari abu ya tafi ba ba za ta bari wani abu ya faru ba sai ta sanar da shi. Shi kuma ya yi alƙawarin ba zai sanar mata da wace ce Ziyada da irin mugun nufinta gare su ba, sannan ba zai gajiya ba har sai ya raba Ziyada da matar shi in dai har yana son ya zauna lafiya kafin su haukata shi. Kawai tunani yake da sake-saken ta hanyar da zai biya raba su cikin sauƙi domin ya ga Ziyada da ƙarfinta take nema ta cusa kanta a gare shi. Intisar kuma sai azabar kishi babu kula. Gaban shi ne ya faɗi da ya tuna azabar kishin Intisar. Yanzu ya san tabbas ya shaida mata abin da ke faruwa, shi zai kwana a ciki, sannan idan ya bar ta Ziyada za ta iya blackmailing ɗin shi ta ɓata mai suna a wajen Intisar da kuma sauran mutane ma gaba ɗaya. Shi yana zaman zaman shi Intisar ta jawo masa masifa kawai a cikin gida. Zama ya kan ɗaya daga cikin kujerun da ke cikin ɗakin. Yana sauke ajiyar zuciya, wani irin sara mishi kansa yake yi saboda tsaba yadda kansa ya ɗaure gaba ɗaya kwanan nan rayuwarsa ba ta cikin daɗi. Rintsa idanuwan shi a hankali bayan ya jingina da kujera kamar mai yin bacci. Takun da yake gani ne a slow yadda take magana da tafiya da sauransu. Ya bambanta da na kowace mace, abin da yake tunani kenan. A hankali ya soma buɗe idanuwan shi saboda baya son ya ci gaba da tunanin Jidda kowa cikin ran shi. Ko don ya samu salama a cikin zuciyar shi duk da ɗimbin farin cikin da yake ciki na ziyartar mahaifiyar shi, amma kuma dai kamar ba daidai yake ba. Tunawa yana da tafiya a gaban shi ya sa shi miƙewa ya bar falon yana tunanin me suka tsaya cewa haka da Intisar ba ta shigo cikin gidan ba har yanzu. Ɗaga kafaɗa ya ce to shi me ma damuwarsa, sannan ya faɗa bathroom domin ya yi wanka da sauransu. Ta ɓangaren su Intisar kuwa kallon mamaki Ziyada ta bi ta da shi kafin daga bisani ta ce, me ya faru ne da mijin nan naki? Shiru Intisar ta yi tare da kafe Ziyada da idanuwa. Intisar, me ke damun mijinki ne? Har yanzu kallon Ziyada take yi ba tare da ta ce komai ba, amma ƙasan zuciyarta ya yi mata daɗi na share Ziyada da Almudan ya yi. A hankali ta furta, maybe bai ji ki ba ne shi yasa ya ƙi kula ki.
Kuma bai ji abin da kika ce ba. Zaro idanuwa Intisar ta yi sannan ta ce, "No, amma ki ƙyale kawai, zan mishi magana. Gaskiya gwara ki masa, domin wannan ba ɗabi'a ba ce." Rufe min bakinki a wajen, mijin nawa ne mara ɗabi'a? Me kike nufi kenan? Yi haƙuri, kin san idan na jawo shi nakan faɗi maganganu marasa fasali. Babu komai kawai, Intisar ta kuma cewa. Ziyada ce ta nisa ta ce, "Ni kam yaushe za ku shirya ne da mijinki?" Ranar ta ce ranar da ya bani haƙuri ya gane laifin shi. Wallahi ke kan ba ki da hankali ko kaɗan. Laifin uban me ya yi miki? ‘Yar iska da ke ba ke bace ba kika jawo? Ko ni ce da laifi, ai shi ya kamata ya bani haƙuri. To ai shi kenan ta wuce, ni dai zan miki abu guda ɗaya a matsayin taimako, ƙila hakan ka iya sa ku shirya. Faɗa min, ina jin ki. Zan riƙa dafo miki abinci da safe da yamma, wannan shi ne kawai taimakon da zan miki. Da murmushi Intisar ta ce, da wasa kike? Ta ce, gaskiya ne, da gaske nake miki. Daka tsalle Intisar ta yi tana ta faman murna kamar wadda aka kama albishir da wani babban abu. Me zan yi in biya ki da shi ya ke aminiyata? Ta faɗi hawaye na fita daga idanuwanta. Kina so na sosai ba kaɗan ba. Jinjina kai Intisar ta yi cikin irin salo na kisa, sannan suka rabu kamar waɗanda za su dawwama a haka ta rungume ta. Sai da Ziyada ta bar gidan sannan Intisar ta koma ciki, a lokacin take jin haushin Almudan na share Ziyada da yayi. Yana fitowa daga toilet ta shiga ɗakin shi. Shigowarta bai sa ya koda ɗaga idanuwansa ba. A hankali ta taka gabansa ta kafe shi da idanuwa. Kallo ɗaya mata ya watsar da ita ya soma tafiya a gaban mirror ɗin shi yana goge kanshi da ɗan ƙaramin towel. Bai ankara ba ya ji ta ta rungume shi ta baya tana sauke ajiyar zuciya da wata shashsheka na kuka. Ji ya wani iri daga farko, domin ko ba komai ya san ya gara ta ba kaɗan ba. Allah ne ya sa ta shiri kada a koma gidan jiya. Shi ne addu'ar da ya fara yi. Saka hannuwan shi ya dawo da ita gaban shi ya soma shafa fuskarsa cikin siririyar muryar shi ya ce, "Kukan me kike yi kuma?" Cike da nutsuwa ya maganar, girgiza kai ta ta ci gaba da zubar da hawaye. Tsayawa yana kallon ta ba tare da ya ce mata komai ba, domin babu wani abu da zai ce mata yanzu. Share mata hawayen ya shiga yi a hankali sannan ya zaunar da ita a gefen gadon shi ya ci gaba da shafe-shafen shi. Bai kuma ankara ba ya kuma ji ta rungume shi da baya tana sauke ajiyar zuciya, domin a lokacin ta bar kukan. Numfashi ya sauke ya juyo da ita suna facing ɗin juna ya ce, "Me kuma ya faru?" Da ƙyar ya mata tambayar don muskilancin nasa shi ma ya tashi. Ta ce, "Ahmad, na gaji da waɗannan abubuwan da kake min." A hankali ta yi magana, shi kuma zai buɗe baki ya magana ya ji ta tokare shi a wuya. Dole ya sakar mata murmushi kawai. Ni kam rashin maganar nan taka sai in ga kamar baka haƙura ba ne. Ya ce, "Dama kin bani haƙuri ne?" Ya faɗa yana kallon ƙwayar idanuwanta. To ka yi haƙuri. Kallonta ya kuma yi sannan ya ce, "To shi kenan, ya wuce." Kawai ya ci gaba da harkar gaban shi. Ta ce, "Abincinka yana ready." Abin da bai taɓa ji ba kenan tun farkon aurensu. Ya daɗa maimaitawa, "Abincina yana nan?" Ya kuma maimaitawa cikin ruɗani. Dakewa ya ce, "Bayan na yi take away?" Kar ka ce ba za ka ci ba please. Kallonta yake yi cike da mamaki sannan zuciyarsa ta kasa gaskata Intisar ɗin. Tabbas akwai wani abu da take ɓoyewa. Girgiza kai ya ce, "To shi kenan. Ki jira ni." Ya ci gaba da sabgar gaban shi domin bai yarda da Ziyada ba, sannan shi ma bai yarda da abincin da Intisar take ikirarin ta girka masa ba. Cikin wata kofi ɗin doguwar rigar jallabiya ya saka wacce ta daɗa fito da tsantsar kyawunsa. Turare ya feshe ilahirin jikin shi da shi kafin daga bisani ya kalli Intisar ya ce, "Zan je masallaci." Bai jira amsar ta ba ya fice daga gidan yana mamakin ta. Jidda na.
Jidda kuwa tana shiga gida ta tarar da su Anisa ba su dawo daga makaranta ba. Suna da lakca wani lokacin har ƙarfe 6. Ɗakin Mami ta shiga, nan ma bata tarar da ita ba. A falo ta zauna ta zabga tagumi tare da tsunduma kogin tunani. Me yasa, me Ahmed yake nufi da ita, abin da yake yi mata, me manufarsa? Kasa amsa tambayar ta saboda ƙarar da wayar ta Nokia take yi. Ganin mai kiran ya sa ta picking tare da karawa a kan kunnenta. "Ina ƙofar gidanku," ya ce kawai yana sannan ya kashe wayar. Miƙewa ta ta fita, da yake akwai hijab a jikinta. Bayan sun gaisa ne ya miƙo mata abin da ta aike shi ya siyo mata a kasuwa. Har ta juya za ta shige ta ji muryar da ko a mafarki ba za ta manta ba. A hankali ya furta, "Hauwa'u, tsaya, Hauwa'u, tsaya mana." Sannan ya maida dubansa ga Rabi'u ya ce, "Waye kai?" "Ina yini," Rabi'u ya ce, sannan ya ci gaba da faɗin, "Sunana Rabi'u, me ya haɗinka da ita?" Shine tambayar da ya mata. Da mamaki suke kallon Almudan, amma ganin ba wasa yake ba ya sa Rabi'u cewa, "Ga gidanmu can, mahaifiyata ƙawar mahaifiyarta ce. Ganin da ka min a nan kuma ba komai ne ya kawo ni ba face saƙo da na bata." Numfashi Almudan ya sauke a hankali kafin ya ce, "Wane saƙo?" Ya ce, "P&Q na siyo mata a Ibo Road." Yana gama faɗin haka ya bar wajen sabida ba ƙaramin ɓata mai rai Almudan ya yi ba. Ita ma a fusace ta juya za ta shiga gida. Ya ambaci sunanta cikin sigar da ba wanda ya taɓa kiranta da shi. A hankali ta juyo tana facing ɗin shi, shi kuma cikin dakewar zuciya ya ce, "Hauwa'u, ki daure ki yi karatu mai zurfi, kin ji ko?" A hankali ta ce, "To." Kafe ta da idanuwa yana faman kallonta, wanda bata saba da hakan ba. Suna cikin wannan yanayin ne sai ga Anisa sun dawo daga makaranta. Gaban Jidda ne ya mugun faɗuwa saboda tsananin fargaba. A hankali suka gaishe shi cikin muryarsu mai sanyi, sannan suka shiga gidan fuskarsu ɗauke da mamaki. Jidda ce ta ce da shi, "Sai an jima," ganin ba shi da niyyar cewa ta tafi. Girgiza mata kai ya, ita kuma ta faɗa gida da sauri. Ya kai kusan minti 10 a tsaye a ƙofar gidan kafin daga bisani ya shige nashi gidan. A falo Jidda ta tarar da su Anisa, cikin dakewar zuciya ta yi musu sannu da zuwa. Sumi ta fara cewa, "Me haɗinki da Almudan? Sannan me ya tsayar da ku tare a ƙofar gida?" Cikin muryarta mai sanyi ta soma faɗin, "Rabi'u ne ya ce in fita in karɓi saƙona da na aike shi ya siyo min, shi ne fa Almudan ya tsayar da ni muka gaisa." Direct sister ‘yan uwan nata suka ce, "Ba mu yarda ba." Wannan shi ne karo na farko da suka taɓa ƙaryata ta. A hankali ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan, idan ba ku yarda ba kwa iya tambayar Rabi'u, domin tafiyar shi kenan kuka dawo." "Malama, ba wani Rabi'u da za mu tambaya. Abin da nake son faɗa miki shine ki kula sosai da sosai. Babu ruwanki da mijin Intisar. Daga haka ba zan kuma ce miki komai ba domin kin san sauran," a cewar Jasmine kenan, sannan suka miƙe suka bar falon. Mamakinsu ne ya cika ta, ta kasa gaskata cewar su kansu 'yan uwanta ma zargin da suke yi mata kenan. Ina kuma ga 'yan waje. Dole ta dakatar da duk wata hulɗa da take haɗa ta da Almudan, domin ba inda zai kai ta sai dai ta sha wahala da kuma da na sani. Motar shi ma ta daina shiga, sannan ko ya kira ta ta daina amsawa, bare har wasu su yi tunanin akwai wani abu da ke tafiya a tsakaninsu. Ta ɓangaren Almudan kuwa, yana shiga gida ya zauna a falon ƙasa yana tunanin irin kallon da 'yan uwan Jidda suka yi masa, kwata-kwata kallon bai kwanta mishi ba. Yana cikin wannan yanayin ya ji Intisar ta rungume shi ta baya. "Ka dawo kenan?" ta ce masa. "Eh," ya ce, ita kuwa ta ja shi har zuwa dining area ta zaunar da shi. Ba a sa ran shi ya ci abincin da ta zuba masa ba sai dan hankali ya kwanta. Bedroom straight suka wuce. Bayan ya gama cin abinci, trolley ɗin shi ya jawo ya zuba kaya set huɗu. Da mamaki Intisar ta ce da shi, "Tafiya za ka yi?" Ya ce, "Eh, za ni Kaduna, ko za ki je ne?" "Eh, za ni." Ya ce, "To zuba kayanki." Da mamaki yake kallon ta cewar za ta bi shi Kaduna, kuma ta san sarai inda za su je. Ita ma ba ƙaramin dakewa ta yi ba ta ce za ta je ɗin. Shigowar Alhaji Suleiman gida kenan. Shi kuma wanda Ya yi daidai da shigowar Mami. Bai ɗaga ido ya kalle ta ba, ita ma kanta a sama ta wuce shi a tsakar gidan. Girgiza kanshi ya irin zaki sani ɗin nan, sannan ya wuce masallaci. Domin lokacin sallar isha ake kira. A falo ta tarar da Jidda da ke tsimayen jiranta. Zama ta yi alamar ta gaji sosai, sannan ta ce mata ta yi siyayyar ta ce mata cewa ta yi siyayyar ban mamaki yau a shago shine abin da ya tsayar da ni. Da murmushi suka ce, "Allah ya kawo kasuwa." Ba su rufe baki ba suka ji sallamar Intisar cikin falon. Shigowa ta ta zauna ta fara gaida Mami, sannan ta amsa gaisuwar su Sumi kawai tare da ɗage kai. "Mami, dama tafiya za mu yi shine na zo ne miki sallama," cewar Intisar. "Ayya, Allah ya kiyaye hanya." Amin, ta ci gaba da faɗi. "Ranar Monday insha Allah za mu dawo." Ta ce, "To Allah ya da ku lafiya," cewar Mami. ‘Yar hira suka ɗan taɓa, sannan Intisar ta koma gida. Fitar take da wuya abban su Jidda ya shigo falon yana masifa daɗewar da mamin ta yi a shago. "Wallahi duk sanda kika ƙara kaiwa wannan lokacin kin daina zuwa shagon, shashasha kawai mara kamun kai." Ya ci gaba da faɗi, "Jidda, ina abinci, ina abinci ne?" Da kallo Mami ta bi shi ba tare da ta ce komai ba, ta miƙe ta shige bedroom ɗinta. Washe gari ƙarfe 7 sai Almudan suka kama hanyar Kaduna. Sai dai musu fatan alkhairi, Allah ya tsare ya kuma kiyaye hanya. Da matsanancin ciwon kai Jidda ta tashi, duba ga kusan kwana da ta yi a zaune, sannan ga damuwar tafiyar da Almudan ya yi. Kwata-kwata ranta babu daɗi, har mamakin kanta ta yi saboda ta gaza fahimtar yadda take ji a cikin ranta. Ganin babu sarki sai Allah ya sa ta miƙe ta fita falo, inda ta tarar da su Mami suna breakfast. Har ƙasa ta tsuguna ta gaida Mamin, sannan ta gaida su Sumi. Har ta miƙe Mami ta ce da ita, "Zauna, ina son yin magana da ke." Yadda Mamin ta yi maganar ya sa hantar cikinta kaɗawa, gabanta ya faɗi, ga wani gumi da suke ‘yar tsere a kan fuskarta. Numfashi mai nauyi ta sauke, sannan ta kalli sashen da su Sumi suke. Kallon da suke mata ya tabbatar mata da cewa su ne suka faɗa wa Mami wani abu. Da kallo kawai take bin su mai cike da mamaki. Mami ce ta soma faɗin, "Ba na son rashin kamun kai gami da rashin hankali, kin ji ko?" Da mamaki take kallon Mamin, wadda ta ci gaba da faɗin, "Ba zai yi ki lalata zumuncin da ke tsakanina da Intisar ba, ba zai yiwu a haɗa baki da ni a cuci Intisar ba, sannan ba zan goyi bayan a ci amanarta ba." Shiru Mamin tai tana kuma kallon Jidda da kanta yake sauke a ƙasa, tana fidda numfashi ƙasa-ƙasa. "Ba sai na maimaita miki yadda Intisar ta ɗauke ni a matsayin uwa ba, ba sai na faɗa miki irin girmama ni da mutunta ni da take yi ba, domin a gaban idonki take gudanar da su. Da a ce kina da hankali da tun farko kin haramta wa kanki mijinta. Duba ga yadda take hidimta wa gidan nan gaba ɗaya, ba wai ni kaɗai ba, wallahi lazim ba zan bari son zuciyarki ya raba ni da ita ba, domin ba ke ce kika haɗa mu ba. Ina gargaɗin ki da babban murya, ki fita daga harkar mijinta." Sai a nan Mami ta shiru ta ci gaba da karyawarta. Har da Jidda ta bar wajen sai kuma ta fasa. Ta kuma zama tana faɗin, "Mami, me ya kawo wannan maganganun? Sannan ina tabbatar miki da ko ma waye ya faɗa miki wannan ba gaskiya ba ne. Na rantse babu komai a tsakanina da Almudan sai gaisuwa da mutunta juna." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta koma bedroom ɗinsu. Kanta na wani sara mata domin ciwo yake. Kwanciya ta yi rubda ciki tana sauke numfashi, can kuma hawaye suka koma zarya a kan fuskarta wanda ta gaza tsaida su. Barinsu ta yi kawai su ci gaba da zubowa, ko hakan zai sa ya rage raɗaɗin da ke cikin zuciyarta. A 'yan watannin nan ba ta san me ke damun rayuwarta ba. Tabbas ta san tana cikin damuwa, amma ko yanka ta za a yi ba za ta iya faɗin ga takamaimai abin da ke damunta ba. Rantsa idanuwanta ta yi masu zubar da hawaye. Yadda yake magana ba yadda da yanda yake tafiya ne ke dawo mata a cikin tunaninta. Da murmushinsa mai sa zuciya abin da bata yi niyya ba, da yanda yake furta sunanta kaɗai ya ishi ya tabbatar da shi ɗin na daban ne.
Shi ɗin gaba ɗaya halin shi na daban ne, mai wuyar ganewa ne, ba za ka iya fitar da nuna abin da yake so da kuma wanda baya so ba. Murmushi ta da ta tuno da duk zuciyarta na cikin tsananin ruɗani. Yaushe zuciyarta za ta samu nutsuwa da wanda take muradi? Babu wata rana da zuciyarta za ta amsa mata irin tambayoyin nan da suke yawo a kanta. Nan da nan hawaye suka wanke mata fuska. Hoton fuskar shi ne kawai take kallo a cikin zuciyarta, tana ayyana irin begensa da take yi da yadda aka yi son shi ya yi mata wannan irin kamun, wato kamun mahaukaciya. Ta yaya aka yi ta faɗa tarkon shi? Ta yaya aka yi ta faɗa kogin son shi? Ta yaya aka yi ta tsunduma kanta cikin mayen son mutumin da bai san tana yi ba? Tabbas son maso wani ƙoshin wahala ne wanda ba inda zai sauke ta sai a tashar wulaƙanci. Wani irin matsanancin kuka ne ya kubce mata. A hankali take rera sautin kukan mai tsuma zuciya. Har duk wani mai sauraro dole ya ji tausayinta. Ta daɗe tana kukan kafin daga bisani ta share hawayen nata tana sauke ajiyar zuciya. Wani irin bala'in son ganin shi zuciyarsa take yi da son jin kalaman shi. A hankali ta kai hannunta kan zuciyarta da ke bugawa da sauri da sauri. Wai ko hakan ya iya sawa ta ɗan ji sanyi a cikin ranta. Tabbas so bai mata adalci ba, sannan bai kyauta mata ba. Ta ya za a yi zuciyarsa ta so Almudan bayan an haramta mata ita, an haramta mata shi? Ta yaya zuciyarta za ta aminta da Almudan zai so ta idan ya san halin da take ciki? Kasancewar ita baƙa ce kuma ba ga ta ba wata kyakkyawa ba, kasancewar ta ƙaramar yarinya, shi kuma a matsayin shi na haɗaɗɗen mutum mai taƙama da kuɗi, ga wani kwarjini da kamala na daban da yake da shi. Ko ba a faɗa mata ba ta san cewar ya fi ƙarfinta, kawai dai shishshigi ne irin na zuciyarta. In ba haka ba, me na ƙaunar mutumin da ya wuce da ajinta? Hawaye ne suka kuma zubo mata, suna bin kuncinta domin ta san wahalar banza take yi, Almudan ba zai taɓa ƙaunarta ba. Hakika tana cikin gararin so, wanda ba abin da ya kamata ta yi da ya wuce addu'a. Jiki babu ƙwari ta miƙe ta ɗauro alwala ta sallaci sallar duha. Duk yadda ta danne zuciyarta akan Almudan kasawa ta yi, har sai da ta miƙe ta leƙa gidan shi ta windo ko don zuciyarta ya rage zugin da yake mata. Ta ɓangaren su Almudan kuwa suna tafiya suna hira jefi-jefi, juyowar da zai ya ga Intisar ta yi bacci. Murmushi ya ci gaba da driving ɗin shi, tunanin yarinyar ya soma yi gaba ɗaya, yana tuna yadda take tafiya da yadda take furta kalamanta a natse ba tare da hayaniya ba. Uwa uba kuma sirtaccen kyanta gami da kyawawan ɗabi'unta shi ne kaɗai suke daɗa burge shi, suke faɗo mai a rai. Sauke ajiyar zuciya yana tunanin ta inda zai ɓullo wa wannan lamarin domin son Jidda da numfashinsa ma gaba ɗaya yake tafiya. Ka manta alƙawarin da kai wa Intisar? Ya tambayi kanshi da kanshi, sai dai kafin ya ba kanshi amsa ya ji wayar shi yana ƙara. Ɗauka ya sannan a cikin slow ya dawo gefen titi. Da hello ya amsa saboda namba ce ta kira shi. Da fatan ka tashi lafiya ya abin alfahari na. Da mamaki yake sauraron wannan shirman a cewar shi. Ya ji an ce kana ji na, ta ci gaba da faɗin na san za ka yi mamakin kiran da na yi maka bayan kana tare da aminiyata. Jin ta ambaci aminiya ya sa shi kashe wayar sannan ya yi blocking ɗin namban ma gaba ɗaya. Ya buga tsaki har suka isa Kaduna Intisar ba ta farka ba sai da za su shiga gidan su Almudan da ke Malali tukunna. Da murmushi ya dube ta ya ce sannu da farkawa kuma kin farka a daidai. Murmushi ta mayar masa a lokacin ya yi fakin. Bai ƙarasa kashe injin motar shi ba ya ga 'yan uwansa Ashinur da cousin ɗin shi. Da cousin ɗin shi Baby sun zo da saurinsu. Yana fita suka rungume shi a tare suna masa sannu da zuwa. Bai kula su ba saboda fushin da yake yi da su na rashin zuwa gidan shi da ba sa yi a matsayin shi na yayansu. Boot suka buɗe suka zaro kayansu da ke cikin akwati da shi ba tare da sun kalli sashen da Intisar take ba duba ga haɗe ran da ta yi. Almudan Da lura da kowanne a cikinsu, amma bai ce komai ba, shi ma ya shiga ciki da sauri. A falo ya ga Hajiya na zaune fuskar ta ɗauke da murmushi. Shi ma murmushin ya saka mata, sannan ya ƙarasa inda take ya rungume tare da kwanciya a kanta. Sai ka ce wani ƙaramin yaro. Ba tare da damuwa ba ta ce, "Haba babana, kada ka karya ni mana, na san ba kai har yanzu baka san ka girma ba ne?" Ta ci gaba da cewa, "Ko da yake yi zaman ka tun da babu magaji a yanzu." Murmushi gaba ɗaya suka yi banda Intisar da ta rakuɓe a gefe. Da ƙyar ta iya cewa da Hajiya, "Ina yini, ya gida?" "Lafiya kawai," Hajiya ta ce cike da fara'arta. Wani mugun kallo ya watsa wa Ashinur da Bebi, amma suka yi biris da shi kamar ba su gan shi ba. "Yaran nan ba ku da kunya ko? Ba ku iya gaisuwa ba ko?" Sai a sannan suka gaishe shi, sannan suka haɗa da Intisar. "Hajiya, fushi nake da Ashinur da Bebi ma. Subhanallah, me suka yi maka? Ba su taɓa kawo min ziyara ba, sannan kuma ba sa kira na ko a waya ne. Zan iya sanin dalili?" Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Ba su da wani dalili kuwa." "Kai Hajiya, in jiwa?" suka faɗa a tare suna zumburo baki. "In ji ni," ta ce tana nuna kanta. Girgiza kai Almudan ya tare da yin kwafa ya ce, "Na saka ku a blacklist ai, sai na sassaɓa muku kuma, marasa kunya kawai. Kuma ban isa ku kawo min ruwa ba ko?" Suna dariya suke faɗin, "Bayan wanda ke gabanka?" Shi ma dariyar ya yi domin bai san da kayan ciye-ciye a gabansa ba. "Ku kai trolley ɗin side ɗin shi mana," cewa Hajiya. Ba musu suka nufi ɓangaren Almudan da akwatin. Suna fita Hajiya ta kalli Intisar ta ce, "Yaya mutan gidan? Ina fatan mamanku dai tana nan lafiya." A maimakon ta ba ta amsa sai ta yi mata murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba. A kubula Almudan ya miƙe zaune ya ce, "Baki ji Hajiya na magana ba ne?" Shi ma shiru ta masa. Kallon Hajiyar ya cike da kunya, ita kuma ta ɗauke kanta gefe. Miƙewa ta ta fita daga falon nata tana faɗin, "Ku ci abinci ku huta, kun ji ko?" Almudan ne kawai ya amsa da to, banda Intisar da kamar ruwa ya cinye ta. Cike da tsananin faɗa ya juyo yake dubanta. "Wato Hajiya kike wa banza saboda baki da mutunci ko? A haka kike son auren mu ya ɗore? To wallahi kin yi kaɗan ki raina min mahaifiya. Idan ba haka ba kafin na buɗe idona na rufe kin bar wajen nan. Domin ki je ki ba Hajiya haƙuri. Idan kuma ba haka ba, wallahi ba abin da zai hana in miki abin da za ki ɗauki tsawon shekaru kina mamaki." Kafin ya gama magana ya ga Intisar ta miƙe ta yi hanyar ɗakin Hajiya. Sai da ya bari ta shiga sannan ya bi bayanta, amma shi a bakin ƙofar ya tsaya yana sauraron su. Da mamaki Hajiya ta ɗaga ido tana ƙarewa Intisar kallo, kafin daga bisani ta saka mata murmushi tare da faɗin, "Zauna mana." Babu musu ta zauna a ƙasa sannan ta ce, "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri. Ban san me yake damuna ba ne." "Babu komai ‘yata, Allah ya miki albarka." "Amin," ta ce sannan ta fita daga ɗakin. Ta koma falo inda ta bar Almudan. Bayan ta zauna ta ce da shi, "Yi haƙuri, na san na ɓata maka rai." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ba komai," wanda hakan ya yi daidai da shigowar su Ashinur. Kallon mamaki suke jifan yayan nasu da shi kafin su ce, "Yaya muka ga baka ci komai ba?" Murmushi ya ce, "Ai laifinku ne." Ya ci gaba da faɗin, "Kamar ku sai na ce ku zuba min." Ya ƙarashe maganar ta sigar tambaya. Murmushi suka yi. Baby ta ce, "Ai mun ga kana tare da madan ne shi yasa." Ta ci gaba da faɗin, "But tun da ka ce mu zuba ma, bari mu zuba maka." Da murmushi ɗauke a kan fuskarta ta ƙarasa inda yake. Shi ma dariya yake saboda yadda ta yi maganar. Ya san tsokanar Intisar ta yi. Sai da Baby ta buɗe wa masu ɗin Intisar ta ce, "Ki bari madan ta zuba ma oga mana." Ta yi maganar tana mai ƙarasowa inda kayan abincin suke. Miƙewa Baby ta ta matsa, "Yauwa ko ke fa, amma da me ya kai ki shiga hurumin da ba naki ba?" Ba ta tsaya biye wa Intisar ba ta wuce bedroom ɗinsu, shi kuma ya ci abinci yana cin abincin suna hira kaɗan-kaɗan shi da Intisar ɗin. Bin bayan Baby Ashinur ta yi a ɗaki ta ganta a zaune, shigowar Ashinur ya sa ta sakin fuska, don ko kaɗan Ashinur ta gane cewar Cewar ta ji haushin abin da Intisar ta yi mata. Ƙarasawa ta yi ta zauna a kusa da ita, sannan ta soma murza 'yan yatsunta a hankali. Bata ankara ba ta ji Baby ta fashe da wani irin kuka. Tsantsar mamaki ne shimfiɗa a kan fuskar Ashinur. Cikin ruɗewa ta soma faɗin, "Baby, me ya haka kuma? Me yake miki ciwo da kike wannan kukan? Don Allah ki yi haƙuri. Kin san ba na son ki dinga zubar da waɗannan hawayen naki masu muhimmanci." Girgiza kai Baby ta da alamar e. Ta ce, "To don Allah ki daina zubar da wannan hawayen." Kamar ɗaukewar ruwa Baby ta daina kuka. Ashinur ce ta soma share mata hawayen. Sai ga Almudan ya shigo ɗakin kamar an jefo shi. Fuskar shi ɗauke da mamaki da al'ajabi yake kallon su, a ran shi yake ayyana. Su dai mata abin kuka baya musu wahala. Zama ya kusa da su yana faɗin, "Ashinur, me aka yi mata ne take kuka?" Numfashi ta sauke sannan ta ce, "Allah masani." Kallon Baby ya a karo na biyu ya ce, "Me yake faruwa? Kada ki ɓoye min komai." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Babu komai yaya. Kawai dai kaina ne yake min ciwo." "Ok, kin sha magani?" Girgiza masa kai ta yi a hankali alamar a'a. "Oya Ashinur, ba ta magani ta sha." Ya ci gaba da faɗin, "Dama na zo na shaida muku ne ku shirya, an jima za mu fita." Da fara'arsu suka amsa da to, sannan ya bar ɗakin ya nufi side ɗin shi, ran shi babu daɗi, wanda shi kanshi bai san dalili ba. A zaune ya ga Intisar tana waya, banda murmushi babu abin da take yi. Can kuma ta soma faɗin, "Haba Ziyada, kin san ke ma abin da zai hana in ɗauki wayarki ba kaɗan ba ne." Jim tai na wasu 'yan sakan sannan ta ce, "Ziyada kenan, yadda kike ɗaukan abun da ba haka yake ba." Shi dai kallonta kawai yake yi ba tare da ya ce komai ba, ya faɗa toilet domin yin wanka. Har ya fito daga wankan Intisar na wayar, wanda ganinsa ya sa ta canja akalar maganar tasu. Bai kalli ko da inda take ba bari ya yi mata magana. Sannan a hankali yake takawa har ya ƙarasa gaban mirror ɗin. A lokacin ya kai dubansa yana ƙarewa ɗakin kallon tsanaki. Murmushi ya yana tuna da a nan fa ya yi rayuwa, amma yanzu sai dai ya zo domin ziyara. Allah bai yi abin da ba zai wuce ba. Nan tarihin rayuwarsa ya soma dawo mishi. Tabbas sun yi nagartacciyar rayuwa cikin wannan gidan, rayuwa da ba kowane family ke yin sa ba, domin Hajiya uwa ce ta keta sa'a, ta tsaya tsayin daka wurin gina musu tarbiyya ƙarƙashin nagartacciyar turba mai cike da tsananin so gami da ƙauna, da sanin ya kamata, uwa uba amana da yarda. Har yau baya tunanin akwai wani naƙasu a tattare da Hajiya. Duk da ɗan adam kuma ajizi ne. Hannu ya ɗaga yana mata addu'a sannan ya shafa yana mai lumshe idanu. Ƙaunarta na kuma fusgar shi ba kaɗan ba. Hajiya mace ce tamkar ɗaya tamkar da dubu. Mace ce mai tsananin kara da kawaici gami da kirki. Duk wanda ya raɓe ta sai ya mata kyakkyawan yabo da shaida. A hankali ya kai duba kan mirror ɗin, gani ya ɗan yi baƙi sannan ya ɗan rame ba kaɗan ba, duk da dama ba wani mai jiki ba ne shi. Murmushi kawai ya sannan ya ci gaba da shiryawa cikin wani yadi baƙi. Sosai kayan da ya saka sun masa kyau duba ga tsananin kyawunsa. Ta mirror ɗin yake kallon yadda Intisar ta kafe shi da idanuwa tana kallo. Bai ce komai ba ya soma yi ma jikinsa wanka da turare. A hankali Intisar ke shaƙar ƙamshin tana wani lumshe idanu. Bata san har ya ƙaraso inda take ba. A ɗan razana ta dube shi tare da sauke ajiyar zuciya. "Ki shirya, za mu fita da su Baby." Har ga Allah ta yi masifar jin haushin ambatar Baby da ya, amma sai ta dake ta ce, "Okay. Ki same mu a site ɗin Hajiya." Bai jira cewar ta ba ya ficewarsa. Kamar ya tsinka mata mari haka ta ji. Cike da takaici ta faɗa bathroom domin gyara jikinta. A falo ya tarar da Hajiya da casba a hannunta tana ja. Murmushi ya ƙarasa inda take, sannan ya yi matashi da ƙafafunta. Ita ma murmushin take yi tana kallon yaron nata.
Take ƙuruciyarsa take dawo mata, wanda hakan ya sa ta ɗan yin dariya. Da mamaki yake kallonta kafin ya ce, "Hajiya, me ya faru? Na tuna sanda kake ƙaramin yaro ne, shi ya sa abin ya bani dariya." Murmushi ya gabanta. Ita ma murmushin ta tana irin tuna gaɓunta irin ta 'ya'yan fari da shirme da ya dinga mata kamar wani ɗan auta. Duka ta ambata tana shafa kanshi kamar wani ƙaramin yaro. Lumshe ido ya sannan ya buɗe su ya ce, "Hajiya, ai na yi kewarki sosai." "A'a, ba sai ka ce wani ƙaramin yaro, kar fa ka manta kana da iyali. Maybe ma nan da wata 7 ka zama daddy." Dariya ya duk da kunyar da ta dabaibaye shi, a hankali ya furta, "Ko da na tsufa ai ni yaro ne in dai kina raye, Hajiya." In ji wa faɗin Hajiya tana sakin baki. "In ji ni mana." Ya faɗa yana ƙyalƙyala dariya. Hawaye ne suka soma zubowa Baby da ke tsaye tana kallon su. Tabbas yayansu da Hajiya sun yi shaƙuwar da ba kowane uwa da ɗa ne suka yi ba. Duba ga yadda ta tarbiyyantar da su. Daidai da rana ɗaya ba ta taɓa nuna musu bambanci ba. Ta riƙe su ne cike da tsananin kulawa da ƙauna, wanda ta tabbatar da ko a hannun iyayenta ba za ta samu gatan da ta samu a wajen Hajiya ba. To uwa, nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.